Ta ci gaba da ciwa mai gidanta mutunci, abu kaɗan ta zage shi, abu kaɗan ta zage shi. To akwai wata ƙanwarta da suke zama tare. Tana jami'a ne dama ta zo, yanzu har ta gama jami'a, tana zama da yayar nata da mai gidanta. In suka yi faɗa da mai gidan da in matan ta yi faɗa da mai gidanta, sai ƙanwar ta kira ta, ta bata shawara, ta ce gaskiya abin da ke mai gidanki bai da kyau. Ki riƙa bin shi da hankali fa, shi fa shine mai gida fa, ba ke kika aure shi ba, shi ya auro ki. Sai ta ce mata ta daina sa mata baki a auren ta, ya so ta yi aure ta yi duk inda take so da mai gidanta, amma wannan gidanta ta daina sa mata baki. Kullum tana bata shawara dai bata ɗaukawa. Rana ɗaya ka ƙanwan bata gida ma, sai suka yi faɗa da mai gidan, ta zazzage shi, ta zagi yayan shi. Sai ya ce mata to duk zagin da za ta mishi, duk rashin mutuncin da duk abin da za ta mishi ta mishi, amma kar ta kuskura ta sake ta zagi yayan shi, in baka ba zai mata abin da ba daɗi, zai ci mata mutunci. Da ta ji zai ci mata mutunci, sai ta haure da faɗa sosai. Bayan ya aure ta shekaru 8 baya san bai ya aiko ya ɓata mata lokaci, yanzu ya ce zai ci mata mutunci. Waye waye, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta dinga masifa na masifar ranar ma daban yake. Ta yi ta masifa, ta yi ta masifa, ta ce zaman ma ba ta sake zama da shi a inda suke zaman ba. Ta yabi kayanta ta tattara. Ya ce in ta ga auren ya ishe ta ne zai sauwake mata ya sake ta, amma kar ta kuskura ta sake ta zagi yayan shi. Ita kuma ba ta so ta ya sake ta, don tana da fara'a, tana da hankali a wajen kagan da take biyan mai gidanta waje kan mutumiyar kirki, ana ganta kamar mutumiyar kirki, a gida kuma tana bashi azaba ne sosai. Ku biyo mu karo na gaba ku sha labari yadda suka ƙarasa. Assalamu alaikum.